على الكذب فمتواتر وقوم قيدوا وهو لدي أجود. وبعضهم عزته وهو حق بل الصواب أنه كثير وفيه لي مولف نرير. ومنهم العشرة ثم انتسب له حديث الرفع لليدين. وما رواه عدد hadisin da yake wanda suka ruwaito shi mutane ne masu yawa. Wa ma rawahu adadun jammun, hadisin da yake wanda suka ruwaito shi suna da yawa ƙwarai, da al'ada za ta wajauta a ce abu ne wanda ba zai yiwu ba a ce dukkaninsu sun gamu ne bisa faɗar ƙarya, a ce dukkaninsu sun faɗi ƙarya. To irin wannan hadisin shi ake kira mutawatir. Shi yasa shi hadisi mutawatiri shine hadisin da wanda suka ruwaito shi sun kai matsayin da al'ada za ta yi hukunci da cewa ba zai yiwu a ce sun gane kansu bisa faɗar ƙarya ba. Wato yiwuwar haka ɗin yana da nisa ƙwarai ga al'ada, saboda matsalar yau ko da ba a ce mutum ana ganin yau faɗar ƙaryarsa ta fi gaskiyarsa ƙarfi, a ce idan da za a kasa zancensa uku, kashi duk ƙarya ne, kashi ɗaya ne gaskiya, amma sai ya zamo ya faɗi magana wancan ma kuma wanda ba haɗuwa suka yi da shi ba, ba taro suka yi da shi ba, ba wani dalili ba, aka ji ya faɗa kamar haka, to ko da shi ma wannan matsayin ne, wancan ma ya faɗa haka, wancan ma ya faɗa haka, wancan ma ya faɗa haka, wancan ma faɗa haka, kaga yiwuwa a ce duk wannan ƙarya ne ai yana da yawa. Da kamar malaman ihtimalatu za su ce kenan wato sai an yi rarbin dukkan wannan, don haka rarbin duka ai sai zawo abun kaɗan ne, wato yiwuwar a ce ya abun kaɗan ne. Wato a 2/3 sau 2/3 sau 2/3 ta tafiya haka, sai ya zamo adal ya kawo ɗan kankani ƙwarai, ya zamo kamar babu shi. Sai a cikin dubu bai kai ɗaya ba, a cikin dubu bai kai ɗaya ba. To irin wannan hadisi shi ake kira mutawatiri. Sharaɗi fa ya zamo a kowace ɗabaka daga ɗabaƙoƙin ruwayoyin ya kai haka. Idan a wata ɗabaka ya kai haka amma wata ɗabaka bai kai haka ba, to duk da haka bai kai tawaturi ba. Yanzu misali kamar hadisi ina mala abali bin ne daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ai ya kai matsayin tawaturi tun daga sannan abin da ya yi kasa har zuwa yau ya kai matsayin tawaturi, tunda shi kansa ya ibn Sa'id al-Ansari wanda suka karɓa a wajensa sun kai wajen mutum 100, su kuma kowanne a cikin su jama'a da yawa sun karɓa a cikin su, akwai wanda shi din ma wanda suka karɓa a wajen sun haura 100. Yanzu kamar Imam Malik ya karɓa hadisi wajen Yahya ibn Sa'id al-Ansari. To wayansu daga cikin wanda suka ruwaito muwadda ai sun ruwaito wannan hadisin a muwaddar tasu, kamar Muhammad ibn al-Shaybani ya ruwaito wannan hadisin a muwaddarsa, kamar wasu cikin almajiran Imam Malik. To wasan adadin wanda suka ruwaito muwadda da wannan hadisin daga Imam Malik, wanda ana faɗa a gaba ɗaya wanda suka ruwaito muwadda daga Imam Malik sun kai 900. To sako da ɗaya bisa ukun su ne yake sun ruwaito hadisin, wannan hadisin a cikin abin da suka ruwaito na muwadda, ka ga wajen mutum 300 kenan daga shi kaɗai shi Imam Malik, banda kuma sauran sa'o'insa wanda duk suka karɓa don Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Shi yasa daga sannan zuwa yanzu ya duk tafiyar da yake mutawatiri ne, tun da gashi a Buhari, Buhari mutawatiri ne, gashi a Muslim, Muslim mutawatiri ne. To shi abin kaga yana da yawa kenan. Shi Buhari Allah ya azurta shi da yawan jama'a ma wanda suka karbo daga gare shi sun haura haka, sun ninninka wanda suka karbo mawaɗa wajen Imam Malik, tunda ana faɗa cewa 70,000 qadara wal Buhari anil ladzi allafahu lil bari. Wanda suka karɓi jami'u sahih na Buhari daga gare shi sun kai mutum 70,000. Almajiran Buhari wanda karɓi jami'u sahihi daga gare shi suka ji daga bakinsa sun kai mutum 70,000. To kayan wata sun ruwaito wannan hadisin, duk sun ruwaito wannan hadisin nan da wannan hadisin da man ya fara jami'u sahihi din nasa, ko da wannan hadisin ya fara jami'ul hadisa sahihin nasa. To
وقوم حدثوا بعشرة.
Da wasu mutane daga malamai, wasu daga cikin malamai suka ce akalla wanda suka ruwaito hadisin suka yi 10. Akalla wanda suka ruwaito hadisin suka yi 10.
ولدي أجر.
A ce ɗin nan sai sun kai 10 ita ce maganar da ta fi kyau a wajena, in ji Suyudi. Suyudi ya ce wannan a ce maganar sai ta kai 10 to shine maganar da ta fi kyau a wajena. Nan yana daga inda Jalaluddin Suyudi ya fito ɓaro-ɓaro ya bayyana fahimtarsa tsaye a cikin wannan littafi nasa mai albarka. To ya bayyana cewa shi dai a fahimtarsa a faɗa haka a ce sai sun kai 10 to haka ya fi kyau. To
والقول باثني عشر.
wato da yawa wanda suka ce 10 suka ce to ai shine akadi na adadi. Shine akadi na adadi da abu ya faro daga ɗaya ya kai 10 to kuma sai dai ya koma. In ya kai faro daga ɗaya ya kai 10 ai kamar an kai shan adadi ne, komawa ake sai dai a ce 10 da 1 11 kenan, 10 da 2 12 kenan, 12, 13, 14, kaga 10 kenan da 10 da 2, daga na a kai 20, 20 me ake nufi da ita? 10 sau 2, 10 sau 2, haka abin yake ta tafiya, 10 sau 2 da 1, 10 sau 2 da 3, har a kai 10 sau 3, sai kuma a shi yasa a ce 10 ɗin nan tana da wani matsayi a cikin adadi, shi yasa waɗansu suka ce to a ƙarshe ya kai 10. To
والقول باثني عشر.
yuhuka an haka yato daga wasu malaman suka ce a akalla ya kai 12, akalla mutanen su kai 12, saboda me? Dan gashi wayanda za a zaɓa su zamo nuqaba'u ga cikin banu Isra'ila mutum nawa aka za? Mutum 12 a cikin su. Shi wannan yana nuna mutum 12 sa iya wakilta al'umma. An san banu Isra'ila ɗin nan al'umma ce, amma aka faɗa wa asna minhum musnai aka na ba aka sanya ma kabilun banu Isra'ila gaba ɗaya suka zamo 12. Ya zamo idan ruwa ma da aka umarci Annabi Musa ya bigi dutse ya fito sai ya zamo wato fambaja sat min husnata asharata aina. To duk ya suka ce to ai wannan ya nuna sha ɗin nan wani adadi ne na musamman, sai yasa akalla suka yi mutum 12.
أو 20.
Akwai kauli da cewa sai sun kai 20, su kuma dogaran wanda suka tafi akan haka, saboda da aka tashi faɗar tare kafirai cewa aka yi to a cikin hukumar mu ne za a samu mutum 20 masu juriya, ai za su iya gamawa da kafirai biyu, in yakun minkum 20 sabiruna ya galibu mi'atain.
و40.
Akwai kauli da cewa mutum 40, sai sun kai mutum 40, saboda cewa ai alkawarin da aka yi da Annabi Musa cewa ya je ya ibada har dare 40, wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi asharin. To wa zuwa na Musa 40 lailatan summa tahtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimuna. To akwai wanda suka ce mutum 70, sai sun kai mutum 70, saboda Annabi Musa inda aka masa alkawari ya zo ya zaɓo mutum 70 ne a cikin mutanensa, wa tara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina.
أو
To akwai wanda suka ce sun kai 313, saboda kidayar waɗanda suka ƙetare, wato wanda suka ƙetare ƙorama tare da Ɗalutu, wanda su kamfata ɗaya kawai kai mutum 313, kuma su ne kidayar ashabu Badar wanda suka halarci yaƙin Badar tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama. To malamai dai suka ce duk wannan adadin dai da waɗansu suka tafi a kai, gaskiyar lamari ba wata hujja da za ta nuna sai haka a mutawatir, ba wata hujja. Hujjar dai ita ce ya zamo adadinsu ya huce a ce sun gama kai bisa faɗar ƙarya. Shi da shi can ma Shehu Abdullahi Dan Fodio ya zaɓa a Misbahur Rawi ko cewa wato man yasulul ilmu wa mutawatirul ladzi rawahu man yasulul ilmu bima atahu raruratan iz huwa jam'u listanat lil hissi kibuhum lada al-urfi yurad lada tibaqil kulli in kanat wala adda lahum muayyana, wala adda lahum muayyana, ba wani adadi muayyani da za a ce sai fi ma atala a zancen da shi ne ya fi ɗaukaka, bal faidu ilmi, Kawai abin da ake buƙata fa'idantar da ilimi. To
وبعض قد ادعى فيه الأعداء.
akwai a cikin malamai wanda suka ce gaba ɗaya ba wani hadisi da za a ce ya kai mutawatir. Suka ce gaba ɗayan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya shi nan da aka faɗa na mutawatiri sai mu iya cewa ai ba hadisin da ya cika.
وبعضهم قلته.
Wasu kuma suka ce a ta yi a samu a dai da wuya, wanda kusan maganganu guda biyu sun koma dai ga abu ɗaya, tunda a ce da wuya da abin da yake da wuya ai kaga samun sa kenan da kyar sai da kyar.
وهو
Duk zantukan nan guda biyu ɗimuwa ce. Duk zantukan nan guda biyu daga wanda suka faɗa ɗimuwa ce, saboda rashin tsayawa gogai da sanin hanyoyin da hadisi suka zo suke zuwa da su ne shi yasa har suka faɗa haka.
بل الصواب
Bari magana da take katarta cewa hadisan da suke wato mutawatirai suna da yawa.
أنه كثير.
Hadisan da suke mutawatirai suna da yawa, wasu sun lissafa sun kai 100, wasu sun haura da su ma fiye da 100.
وفيه لي مؤلف
Ruwan lakun na tara littafi a wannan babin wanke mani imce alhassazarul mutanasira fil ahadithil mutawatira. Kuma bayan nan Jalaluddin Suyudi ya sake ihtisarin sa, babban littafin da ya yi a mutawatiran ya sake ihtisarin sa. Kusan a yanzu mafi yawa dogaran malamai ko masu bincike akan sanin hadisai mutawatirai kusan kan littattafai biyu ne wanda suke kan gaba, da littafin wato Motarar Zabidi da kuma na Kattani, Jafaru Kattani. To galibi saboda wayannan littattafan da yake daga baya aka yi su, na Motarar Zabidi dai na malamin su Shu'ab Ladan Fodu ne. Ta yi a ce su kansu suka karɓa daga gare shi, amma zama wuri yana ƙasar su can Misira, su kuma suna nan. Amma malamin su Shehu Jibrilu ya karɓa wajensa, kusan mafi yawan ruwayoyin su ma daga gare shi ne, daga Jibrilu Umar ne, daga Murtalar Zabidi, wanda shi a zamaninsa ba a yi malamin hadisi mai shuhura ba kan ba. Ya yi shuhura, ya yi ɗaukaka ƙwarai. Murtalar Zabidi ya fati 1206, 1206 ya yi wafati. Shi ne mai sharhin Ihya Ulumuddin, mai sharhin kuma Kamus ko ya sharhin Ihya Ulumuddin Ithafus Sadatul Muttaqin, ya sharhin Kamus. Yana da littattafai masu yawa ƙwarai ƙwarai, yana da Alfiyatu Sanad, alfiya wanda yake ta wajen baiti 1500, ta haura dubun ko da ya kira ta alfiya, wadda za a ga Shehu Umaru Futi yana yawan kawo daga gare ta a littafin nan nasa Rimahu, wanda mai ake karanta, wato nan gaba za mu ji baitoci da yawa da ya kawo daga Alfiyatu Sanad. To shi ya tafi akan mutawatir, da yake daga baya zo sai zama kusan ya haɗa duk wanda suka gabace shi. To kuma ba daɗewa nan da kamar shekara 100 akwai malami Muhammad ibn Jafar da aka yi a Fas, wanda shi ma mashhuri ne ƙwarai, ya yi yawo ya kara duniya wajen neman hadisi. To shi ma wato ya yi littafi akan mutawatiri. To da yake shi daga baya ma sai zama nasa din ya ƙara tarawa, sai zama wa'annan littattafan guda biyu su ne aka fi dogara da su a yanzu wajen gano hadisi mutawatir. To ina misali inda za a gane cewa hadisi mutawatiri akwai shi kuma yana da yawa, ba mai wuyar su ba ne. 75 rawa man kazaba, daga cikin sahabbai mutum 75 ne suka ruwaito hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومنهم العشرة.
Abun mamaki ma kuma a cikin mutum 75 ɗin nan daga sahabbai akwai ashratul mubashsharuna. Sayyidina Abubakar ya ruwaito hadisin daga Annabi, Sayyidina Umar ya ruwaito hadisin daga Annabi, Sayyidina Usman haka, Sayyidina Ali haka, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, Sa'id ibn Zaid, Dalhatu, Zubairu, Amir, Abu Ubaidata, duk sun ruwaito hadisin nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma suka ce ai aka tsaya ma duban sahabban da suka ruwaito hadisin, har wanda ruwayarsu bata zo gare mu ba sai ta fuskar rauna, ai sun kai 200.
Sun kai 200 wanda suka rawaito hadisin nan na man kazawa alayya muta'ammidan falatabawwa maq'adahu minan nari.
من تتبارع أحد رفع اليدين.
Sannan hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga hannu yayin sallah, to shi ma ya ganta ga hadisai wanda suke mutawatirai, shi ma hadisi ne mutawatiri a wanda suka rawaito shi a sahabbai sun kai wajen mutum 50, wanda kuma wani a cikin sahabban nan wanda ya ruwaito wanda zato daga gare shi kadai sun kusan haka ne.
والحوض
Haka nan hadisin tafkin manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ko fiye da mutum 30 sun ruwaito daga sahabbai, da shafa bisa hufofi, shafa bisa hufofi. Shi ma wanda suka ruwaito hadisin shafa bisa hufofi sun kai adadin da ba za ta yi a ce sun gama baki ba ne suka kawo hadisin da babu shi ko maganar da babu ita. Shi an wato ya kawo misalai huɗu na hadisi mutawatiri don ya tada maganar da ya ruwaito daga wasu malaman, shine wanda suka ce ai babu. To akalla ga guda huɗu an samu. Ai wanda ya ce babu abu ko ɗaya aka kawo, ai an tada maganar sa ko, tunda babu ma'ana ko ɗaya babu, ko an kawo ɗaya ma an tada maganar, to ballantana ga guda huɗu ma an kawo. Ga man ka zuwa alai muta'ammidan, ga raf'ul yadaini, ga hauri, ga kuma masul huffaini. Amma shi Abdullahi da ya tashi, da yake daman ya faɗa cewa shi a Misbahur Rawi yana tafiya ne da kawo misali, ya jubi misali litta garibi, shi yasa da ya tashi sai da ya kawo wajen fiye da 15 ko daban-daban hadisai wanda suke mutawatirai. Bal faidul ilmi ka hadisi man kazzab wal hawl wal mar'u ma'a allazi ahabrahu ladaini fi salati bashiri wa man bana unzila kullu muskiri kullu muyassarun su'alu munkari nazara masul hufi shaqqul qamari ba da inna ahadakum la ya'malu wa fitan akhir daharin tahsulu. To ya kawo hadisai da dama wanda suke duk mutawatirai. To shi dai mutawatiri, duk abin da yake arwaito shi mutawatiri, to ya fa'idantar da sani yanke, yanda mai Maraƙi Su'ud sai dai Abdullahi Alawi yake faɗa a Maraƙi Su'ud: wa qada'a bi sirqi khabari tawatur wa sawwa baina muslimin wa kafiri wal lafz wal ma'ana wa zaka khabaru man adatan tazbuhu munhazir. Wa qada'a bi sirqi khabari tawatur, da abin da aka ruwaito shi ta fuska mutawatira to a yanke da shi. Shi yasa wanda ya tada abin da aka ruwaito ta fuska mutawatira sai a ce kamar ya fita daga addini. Dan ko haka dan zai bayi ma zuwa yi da awar Qur'ani ba tabbatacce ba ne, tunda Qur'anin nan shi ma dai ta fuska mutawatira ne aka ko shi. Daman shi Qur'ani an karɓo shi ne ta fuska mutawatira, ko da yake akwai kirawo inda su ba mutawatirai ba ne. Amma shi hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da yawa ko mafi yawansa ba mutawatiri ba ne, amma akwai wanda yake mutawatirin a cikinsa. To.